Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Yan uwa masu kallon da sauraron mu, ga mu a tare da babban malamin mu, babban limamin masallacin Juma'a na farko a wannan gari na Magami Mai Tarko. A ƙarƙashin jagorancin Gatan Marayu TV, mun kama malam ziyara domin mu yi masa tambayoyi akan abin da ya shafi marayu da maraici. Haka muka Allah ko suna malami?
Suna Muhammadu na Sunusi, na Muhammadu Sanusi Magami.
Masha Allah. Malam Malam Sanusi Usman Magami.
Usman Magami.
Malam, wane ne ake ce ma maraya?
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wanda ake ce maraya shine wanda ya rasa mahaifi. Alhali kuma bai balaga ba. Shine maraya. In mutum ya balaga, shi ke maraici ya
Maraici ya ƙare. Ita rashin uwa, malam, ba maraici ba ne?
Rashin uwa ba maraici ba ne ga shari'a.
Shari'a.
Amma maraici ne na al'ada. Saboda uwa shayarwa take. Abin da za ka kula da shi, idan aka rasa uwa, ana iya nemo wata, uba ya biya a shayar da ita. To kaga mai ɗaukar takalifi dama shi ɓangaren uba ke takalifi. Amma uwa ita rashin ta maraici ne, amma dai ba wanda shari'a ta tanada ba.
Rashin uwa shi maraici ne, amma ba shi ba ne wanda shari'a ke magana a kai.
In mutum ya rasa uba, shi to nan maraici.
Ne yake maraici.
Kuma yana yaro, balaga.
Shi ma kafin shi ma ya balaga. Har ya balaga, shi ma wannan Ya wuce kai.
maraici ya wuce.
To malam, yanzu misali muna cikin wannan yanayi na wannan jiha tamu, na wannan ƙasa tamu, a kowane lokaci dai marayu ƙaruwa suke yi.
Wallahi haka abu ne.
Malam, menene za ka ce ga al'umma game da marayu su karan kansu?
To, yanzu abin da ya kamata a yi bayani a kan shi shine mutane su yi tsoron Allah. Su taimaka ma marayu, saboda taimaka maraya ba ƙaramin lada gare shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi da mai renon maraya tare za su shiga aljanna. To, dama abin da ake nema, ai ya za a tsira. Sosai, shi ne kawai. Duk aikin da za ka yi, in baka tsira ba, an kwana sosai. Amma menene Allah ke bayani, menene Allah ke bayani? Hanya yau da za ta, in ka bi ta za ka samu fita. Ita ke bi. To masu hali su taimaka akan ne, akan taimaka ma ɗiya marayu. Saboda taimakon maraya yana da tudu, za ka samu wannan bayan da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi, da kuma kai ma in ka samu ka ban marayu, Allah zai sa a taimaka musu. Amma kana da dukiya ba ka taimaka ma kowa ba, to sai dai abin da hali ya kawai.
Wannan shine, muna tare da limamin masallacin Juma'a. Kamar yadda muka ji malam na bayani akan marayu da kuma yadda ya kamata a taimaka mawa. Malam, a yanzu mutane mun koma hankalinmu ga maganar sayan yadi da shadda da atamfa ne don mu ɗinka ma ɗiyanmu. Muga cewa sun fito ranar sallah cikin nishaɗi da murna a cewa ɗiyana ne da sauransu. A lokacin da ɗiyan marayu su kuma suna can sai a hankali.
Ɗiya marayu.
Da haka malam, me za ka ce ga masu hannu da shuni akan muhimmancin da wannan lokaci da kuma irin falalar da ke da akwai a watan Ramadan game da waɗanda ɗiya marayu?
Shi ne abin da ke faruwa, marayu suna ƙara yawa kullum, musamman mu nan jihar da sauran ma ƙasar Najeriya gaba ɗaya, tunda abubuwan da ya samu, an samu matsala To ya kamata masu taimaka, kuma wajibi ne ma masu hali su taimaka wurin renon marayu.
An samu matsala ƙwarai.
Renon marayu abubuwa da yawa za ka yi, aiki da yawa za ka yi wanda ba za ka samu lada ba kamar renon maraya. Saboda duk wanda ya ciyar da wani mabukaci, ko ba maraya ba ne, yana da lada mai yawa, balle wanda an maraya. Haka a mai da hankali wurin taimaka marayu shi ne.
A wurin taimaka marayu, malam, kamar 'yan uwa na wajen uba su ne suka fi cancanta a su taimaka ma danginsu, ko kuwa a'a, kowa ya kamata ya taimaka musu?
Sai dai a ce wanda ya fi cancanta, inda duk yake zama shi mai wadata ne. Wajen uwa yake ko wajen uba. Abin dama abin da ake so dai mai iya yi shi ne bayanin da ake so.
Wanda ake da hali.
Mai hali ne. Ɓangaren uwa yake ko ɓangaren uba, ko ma duk ba haka nan ba. Ko haka nan yake, ba wai 'yan uwan shi ba ne. A dai san shi ne taimakon da musulunci ake so mutum yi. A San taimakon da za ka yi, ka san taimakon da za ka yi, za ka taimaka ne akan maraya fi sabilillahi. Yana da ɗan uwa wajen uba kake ko wajen uwa ko kuma ba ko ina. Ai ɗan uwa ne musulunci. Maraya ko da ba musulmi ba ne, ka taimaka mashi za ka samu taimako. Tunda Allah mai sarki ya ce su duk manzo Allah ya ce duk wanda aka haifa ana haifa shi ne akan musulunci. Sai dai in ya girma uwayen su mai da shi bai huɗu ko ba nasara shi ne kawai.
Haka muka lahu game da taimakon marayu muke ta magana tun ɗazu. Me za ka ce game da su uwayen marayun kansu? Saboda galiba yau ana cikin wani yanayi wadda ana tuya ana ci ana bance da albasa. Galiba muna taimaka ma yaranta, amma ita kuma tana cikin wani hali da ƙangi.
Ƙwarai ƙwarai.
Me za ka ci ga?
Ai ita mace dama, ai Allah ya kira mace wadda ba ta da miji marainiya. Tana daga cikin marayu dama. Zamanta tana ta haihu ko ta menene duk bai raba ta da maraici ba, ma dama ba ta da miji. In ko tana da miji, kaga an samu mataki na farko. Miji ya ɗauki lalurar ta, amma kuma jama'a su ɗauki lalurar ɗiyanta. An raba ke. Amma da zarar ba ta da miji, ai da ita da ɗiyanta duka sun zama cikin marayu.
Malam, muna ta magana da taimakon marayu sauransu. Me za ka ce game da tarbiyya ta marayu? Shin koko a haƙƙin da akan mu, mu musulmai, mu ba su sutura, ba su abinci da sauransu. Tarbiyya da sauran, malam, irin wannan lokaci da yake muke ciki, me za ka ce akan haka?
To, ɓangaren tarbiyya, ai kaga shi dole ne ya zama abin da sa ake farawa da ciyarwa. Don in ba a ci ba, tarbiyya tana ba ta sami. Rashin abinci yana kawo lalacewar tarbiyya. Ta haka ma ɗiya marayu ke samun rashin tarbiyya. Ba wadata abinci, sai matsala ta biyo baya. Amma in ana ɗaukar nauyin su na abinci, to ai ba yiwuwa kuma a ce an ɗauki nauyin su na abinci kuma an sake su ga banza. Yadda aka ɗauki nauyin su na abinci, to wajibi ne kuma a ɗauki nauyin tarbiyyar su da ilimin su da sauran dukkan abubuwan da ya kamata kai ma ɗanka. To in kana da hali, shi ma ya kamata, shi ma wajibi ne ka taimaka.
Ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron malamin mu akan tattaunawa da muke ga kan abin da ya shafi marayu. Kaji abin da ya shafi taimakon maraya ba ya tsaya ba ne akan mai mahaifi, misali dangin mahaifa ko dangin mahaifiya. A'a, har da kai ɗan uwa, haƙƙin kai ne ka taimaka marayu, musamman akan abin da ya shafi ci da su, dan da ciyarwa ita ce za a samu damar su ƙoshi har a sai maganar tarbiyya. Ga yunwa ba maganar tarbiyya. Rashin abinci ke sa yaro ya koma ɓarawo, yana sace-sacen kayan mutane, ƙarshe ka ji an ce ina uba ne, bai da uba. Galiban ka kuma ɗanka ka kai shi makaranta, ka biya mai kuɗin makaranta, shi ne boko, shi ne arabiya, amma kuma ɗan marayu ga sunan suna ta gararamwa cikin titi. Da haka me za ka ba da taka gudunmawa da kuma taimakonka ga marayun nan don mu rage ma kanmu maraici? Da haka wannan, kamar da malam zai ce, malam, menene ƙarshen jawabinka ga al'ummar musulmi gabaki ɗaya?
Ƙarshen jawabi na dai, mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Mu taimaka ma duk wanda yake gajiyayye da kuma wanda yake maraya. Shi ne ƙarshen jawabi. Kuma Allah ya mana taimako.
Allah ka taimake mu.
Allah ya saka.
Malam, mun gode sosai da gaske. A ƙarƙashin jagorancin Gatan Marayu TV kuke sauraron mu. Assalamu alaikum warahmatullah.